Assalamu alaikum mutane na, da fatan dai kuna nan lafiya. Ta ku ce Hadiza. Mutane na, tambaya na zo na yi. Based on wannan program da na fara a kan salon rayuwar Birtaniya na matchmaking, and mostly dai mutane na daga arewa, kun gane? Ina ganin abubuwa dai ya fara na fara tunani, and shi yasa na ɗan yi bidiyo ɗin nan. Sai na haɗu da mutane daban-daban, amma dai abin da yake bani mamaki shine wai sai in ga hajiyan nan 'yar shekara 21, sai ta ce wai ita bazawara ce. Ina ɗan tambaya, sai su ce wai eh, sun rabu da mijin ne. Yaranki nawa? Tana da yara guda biyu. Wasu sai ku gani 'yar shekara 22 ko 'yar shekara 25, wasu kuma sai ku gani dai 'yar shekara 30 bazawara ce, amma dai tana da yara guda huɗu ko biyar. Sai in fara tunani na cewa okay, ke 'yar shekara 25, ku ce wai yanzu tana da yara guda uku ko huɗu. A ce wai na farko ɗin nan, na fari, ba mu sani ko ta yi ɓari ba, mu ce wai dai na fari ɗin nan shi shekararsa 6 ko 7. 'Yar shekara 6, cire shekara 6 daga shekarun uwan nan, hajiyan nan 'yar shekara 25, sai ku ga dai 19 kenan ko? 19, sai mu cire wata 9 na me? Na cikin da ta yi. To kun ga 9 months ɗin nan na pregnancy kenan, mu haɗa shi dai da one year. Kun gane, a ce wai ta samu ciki dai da wuri. To tana kamar 18 years ko 17 years, 17 ta yi aure. Tana ta shiga shekara 21 ko ga shi nan dai 'yar shekara 25 ka sake ta. Kai ma kana neman matan da za ka aura, wasu sai su ce wai bazawara suke so wanda za ta zo domin me? A zo nan da nan a kwaso kaya ɗin nan a zuba maka, kuma kuɗin nan zai ragu, kuɗin biki zai ragu. Kai ka hau layi yanzu kana neman wanda za ka aura. Ita ma ta hau layi yanzu za ta nemi wanda zai aure ta. Mutane na, ina so in tambaye ku, kuma ina roƙon ku ne ku taimaka ku saka min a comment section menene, like, what is the major reason da yake janyo saki? Because I feel da akwai wani abu da yake jawowa saki ɗin nan. Rashin ladabi ne ko rashin tsoron Allah ne ko gashi nan dai rashin mene? There should be something causing this because it's too much. It's too much. Abun ya yi yawa. Sai ku gani dai 'yar shekara 21, shekara bazawara ce da yaro. Ina yanzu kana so ka auri bazawara, ba wai za ka aure ta da yaranta ba. Sai ta bar yaran nan a gida, gidan iyayenta ko gidan mijinta da ya sake ta, tsohon mijinta. Shi tsohon mijin ba zai iya kula da su ba, ko wanda ya kuma aura ɗin nan ba za ta iya kula da su ba, sai a tura su su je su yi almajiranci. Sai ka gani dai almajirai sun yi yawa. Wasu sai su gani, na tuna lokacin da nake Kano, sai ku gani yara daban-daban, wasu ƙananan yara ɗan shekara 5, ɗan shekara 4, yana nan yana almajiranci. Ita yanzu ta wuce wani gidan kuma ta je ta yi me? Ta je ta yi sabon aure. Me ke janyo saki ɗin nan? Me yasa rate ɗin divorce is very high? Me yasa? Ku sa shi a comment section. Gaya min kai da kake kallo na, me yasa ka saki matan naka? Sa shi a comment section. Ke da kike kallo na, me yasa kike nemi saki? Mun sani dai sunna ne, Islamically is allowed. Amma dai wani halal da Allah ma baya jin daɗin sa ne. Wai yes, halal ne divorce, halal ne saki, amma dai ko yaya Allah baya so. Kuma duk gidan da kuka gani dai divorce ya shiga, shaiɗan na jin daɗi.
Mutane na, dan Allah sa shi a comment section. Saboda me? Saboda mutanen da za su so su yi aure ko mutanen da sun riga suna cikin gidansu, suna nan dai an yi auren nan, but maybe suna facing ɗin problem, za su iya shiga comment section su duba, okay, wannan abun me ke jawo problem? Saboda ina tunani ko mu fara marriage consultation, mu fara marriage maybe therapy. Kun gane? Sai a nemi irin su malamai ɗin nan saboda suna magana, amma dai irin su manya-manya well experience su zo suna ba da jawabi. Kuma insha Allahu duk lokacin da na hau live, 30 minutes kafin ma in gama live video ɗin nan, zan nemi wani babban mutum da shi ma is willing or volunteer, sai ya hau ya yi magana. It can be any topic akan aure, because ya kamata dai mu raya wannan institute ɗin aure because it's breaking too much. Shi yasa sai ku ga dai yaro da ya zama almajiri tun shekara 6, an masa lalaci, wasu an masa lalaci, wasu kuma za su zama ɓarayi, wasu gashi nan ana shaye-shaye. Da kyar za ka gani su wanda wai sun yi struggling, sun yi struggling, kuma gashi nan dai sun ɗan shiga sun yi karatu, maybe kawai dai sun nemi kansu dai, sun san yadda Allah dai ya taimake su dai suka zama mutum. To ta ya me ke jawowa? Ku sa shi a comment section please, because I'm curious. Ina so in sani. Okay, ni ma saboda ni ma zan iya, okay, kalli darasin nan, okay, this is it, this is it. Mutanen su ma za su iya shiga su karanta comment section ɗin nan, su yi me, su koyi darasi. Gaya mana dan Allah. Meye sanadin, me yake jawowa rabuwan aure? Dan Allah sa shi a comment section. Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Taku ce Hadiza. Assalamu alaikum.